Tambaya ta farko mai ita yana cewa ka faɗa a cikin karatunka da ya shuɗe lokacin da kake fassara Suratul An'am wajen wannan aya, inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, cewa dukkan mutumin da ya karanta wannan aya ba tare da yayi tunani a kanta ba, to azaba ta tabbata a kansa. Menene ƙarin bayani game da mu masu karatu na allo, wanda wani lokaci sai mutum ya rubuta simini ko rubu'in da ya ƙunshi wannan aya ya kuma maimaita sau adadi da dama ba tare da ya taɓa tsayawa ko sau ɗaya ya yi tunani ba? Mu ma wannan hadisin ya shafe mu? Ina jin kun fahimci tambayarsa. A lokacin mun karanta hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ke fa'idantar da haka, cewa ana buƙatar lokacin da mutum ya zo ayar lallai ya tsaya ya yi tadabburi. To idan mutum zai karanta ta sama da sau ɗaya a lokaci guda, tunani a karan fari ya ɗauke masa, ba sai ya sake maimaita tunanin ba a karo na biyu da na uku har zuwa na 100. Amma ya shuɗe ba tare da ya yi tunanin ba shine abin da hadisin ke magana a kai. Domin manufar saukar da Alƙur'ani mai girma shine don mutane su fahimci ayoyinsa. Ayoyin kuma ba a iya fahimta su sai an yi tadabburi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Littafi ne da muka saukar da shi akan ka dan mutane su yi lura da ayoyinsa. At-tadabbur a cikin larabci shine ijalatul fikri, mutum ya kai ya komo cikin tunaninsa game da me wannan aya ta kunsa, me ta ce a yi, me ta ce a bari, wane irin hikimomi suke cikinta. To wannan kuma kowane mutum gwargwadon faɗin tunaninsa game da aya, gwargwadon faɗi da yalwar iliminsa. Mutumin da yake da ilimi mai yawa ya sha bamban da wanda yake tsaka-tsakiya. Mutumin da yake da ilimi a mataki na tsaka-tsakiya ya sha bamban da wanda yake ɗalibin ilimi ne farko a fagen neman ilimi. Don haka dai mutum kowanne zai yi daidai ikonsa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai makasudi ya dan uwa, lokacin da kake karatun Alkur'ani ko kake sauraron sa, lalle ya kasance kana tadabburi. Tunda manufar saukar da Alkur'ani shine tadabburi, mutum yayi tadabburin ayoyin da ke ciki dan kuma ya fahimce su, yayi aiki da su. Ba kawai mutum ya karanta kadai ba, ba kuma mutum ya hardace kadai ba, a'a, fahimtar ayoyin da aiki da su. Wannan ne yasa sahabbai suke ɗaukar lokaci mai tsawo ba su hardace Alkur'ani ba, domin sukan ɗauki aya goma goma ne, waɗansu su aya biyar biyar. Kowace aya 10 idan mutum ya ɗauka baya ƙara wata goma sai ya iya karatunta, ya fahimci ma'anarta, ya yi aiki da ita. Wannan shine tsarinsu na karatu na haddan Alkur'ani. Shi yasa sai a ce wane ya yi shekara 8 bai haddace Suratul Baqara ba, wane ya yi shekara 3 akan Ali Imran, wane ya yi shekara 5 akan Suratul Kahf. Ba daƙilewar ƙwaƙwalwa bace da rashin fahimta ta sa suke yin haka, a'a, tsarin da suka ɗauka na karatun ne yasa suke yin haka. Shi yasa a da can idan an ce alqurra'u ana nufin mutanen da suka haddace Alqur'ani, suka san ma'anarsa, suke aiki da shi, su ake kira alqurra'u. Amma a yau ko idan an ce alqurra'u mahaddata, ma'ana waɗanda sun haddace Alqur'ani ko da ko ba su san ma'anarsa ba. Kaga akwai bambanci tsakanin makarantan da da makarantan yau. Makarantan da jama'u baina aljaudati fil qira'a ma'a fahmil ma'ana ma'a al'amali bi muqtada ma qara'u. Wato ga kyawun karatun, fitar da makharijul huruf, sifatul huruf, bin ka'idoji wajen karatu, sannan kuma ga fahimtar mai karatun ya kunsa, sannan kuma ga aiki da abin. Shi yasa ko rundunar yaƙi za a shugabantar sai a ce ina mahaddaci, wa ana ganin cewa ayoyi za su ja hankalin shi ba zai ja da baya ba. To wannan haka ake so tsarin mu na karatun Alkur'ani ya zama. Allah shi mana gaman katar.